Islamiyyar mu story time. Bayan ɗimbin zaman gida, bayan gama secondary school ɗina, kafin nan na shiga university, na ga zaman gida ya ishe ni. Kullum gani a gida, kowa zai fita a barni ni kaɗai a gida. Zaman kaɗaici da tunani yana neman ya min yawa da ƙanƙanin shekaruna. Haka yasa na yanke shawarar na koma islamiyya domin ƙara ilimi akan wanda nake da shi a da. Ashe kuwa komawa islamiyyan nan zai zame min dana sanin da har na mutu bazan taɓa mantawa da shi ba. Bayan shiga na islamiyya, bana kula harkan kowa sabida gaskiya bana son raini. Shi yasa nake harka na ni kaɗai ba tare da na kula kowa ba. Ganin haka yasa ƴan ajin mu suke girmama ni sosai, duk da akwai ƴan mata da matan aure da suka girme ni nesa ba kusa ba. Amma kuma da yake ina da jikin girma yasa suke girmama ni, sannan kuma da yanda na kama kaina. Yaran ajin mu kaɗai suke girmama ni, bazan iya ce duk wani ɗalibi da yake wannan makarantar ya sani, sannan da malaman makaranta suna girmama ni sabida kamun kaina da kuma yanda bana shigan harkan da bata shafe ni ba. Idan na tafi islamiyya, direct class nake zuwa na zauna nayi abunda ya kai ni, ana tashi kuwa zan tashi na tafi gida. Ko break aka fita, bana zuwa inje in zauna inyi wani ciye-ciye. Zamana kawai nake yi a cikin ajin mu ba tare da na shiga harkan kowa ba. Yace yana so na, amma ya ce yayi min magana, ya ce sai ya zo ya tambaye ni, sannan an zo an tambayi izinin iyayena sabida yanda addini ya koyar. Na ce mishi to shikenan, su zo su nemi izinin iyayena, idan har an bashi izini akan ya cigaba da zuwa hira a gurina, sai in fara kula shi. Ai kuwa basu yi ƙasa a gwiwa ba, suka zo suka nemi izinin iyayena akan yana so ya fara nema na, sannan suka nuna ma iyayena da aure yake so na. Iyayena ganin malamin islamiyya ne, ai wannan kamili ne, yana da hankali, daga ganin zubin shi ma kaga zubin masu hankali, ko da ba malamin islamiyya bane, domin kowa na yabon halin shi na ƙwarai. Haka yasa muka fara soyayya. Idan ya zo hira a gurina, iyayena sukan tashi su bamu guri, domin kuwa an yarda da shi a matsayin shi na malamin islamiyya, sannan mai hankali wanda kowa yake yaba hankalin shi, domin kuwa iyayena sun yi bincike akan shi daidai gwargwado, kuma ya samu shaida na ƙwarai. Kun ga kuwa babu abun zargi. Da iyayena suka manta da shi shine ɗan adam ba a shaidan shi, domin kuwa wannan malamin islamiyyan ya goge musu hadda. Bayan mun fara soyayya, muna soyayya lafiya lau, yana ƙara tunatar da ni abubuwan da addini ya tanadar da ya koyar. Ni kuma ina jin daɗin mu'amala da shi domin ya tafi da zuciya na. A lokacin ina jin son shi ƙwarai da gaske, domin duk inda zana je zan kira shi na faɗa mishi, sannan idan ya ce min kar ki je, bazan je ba. Idan wannan malamin islamiyyan mu ya ce min kar in taka ƙofan gida, to ko ranan bazan taka ƙofan gidan mu ba. Ina matuƙar son shi domin shine saurayi na na farko wanda na fara kulawa, wanda kuma iyayena suka san da zaman shi domin maganan aure. Haka muka cigaba da soyayyan mu, babu wani matsala, domin kuwa yana nuna min kulawa, sannan yana nuna min soyayya yanda addini ya koyar. Wata rana malamin mu ya fara shirin min wasu abubuwan da ban gane ba. Da na nuna mishi meye haka, ai wannan abun bai kamata ba, sai ya ce min ai gwada ni yake so yayi. Don haka ya ƙara tabbatar da tarbiyya na. Amma ba a yi sati ba ya ƙara maimaitawa. Da na nuna masa raina ya ɓaci, sai ya ce min me nake yi haka ne kaman ban waye ba. Ai shi zai aure ni tunda har ya zo ya nemi izini a gurin iyayena. Don haka shi mijina ne, don haka kar na ji komai, babu abin da zai faru. Kuma ma ko yayi min wani abu, ai ba wani abu ba ne tunda shi zai aure ni, after all zafi zai rage, ko ina so ya je ya nemi wata ne. Na nuna mishi a'a, bana so ya nemi wata. Haka muka fara daga lashe-lashe, tanɗe-tanɗe, har ya kai mu ga aikata zina. A ranar da malamin islamiyyan mu ya raba ni da budurci na, na ji zafi, na yi kuka domin na yi baƙin ciki. Ina ta tunani wannan fa malamin islamiyyan mu ne, amma haka ya nuna min da cewa kar na damu. Ya raba ni da budurci na a cikin gidan iyayena ba tare da sanin iyayena ba, sabida sun yarda da shi, don haka ya ci amanan iyayena. Bayan haka ta faru ne na damu ƙwarai da gaske, bana sakewa da shi. Amma daga baya na zo na fara sakewa da shi. Haka dai malamin islamiyyan mu ya maida ni tamkar matan shi a cikin gidan iyayena ba tare da sanin iyayena ba. A kullum idan ya zo hira a gurina sai ya sadu da ni, yanda kuka san miji da mata yake saduwa da matan shi duk lokacin da ya so, haka yake da ni. Ya zo gidan mu, iyayena su bashi abinci, ni ma na dafa ko ni na dafa na bashi.
Ya ci abinci ya ci mai abinci, haka malamin islamiyyar mu ya maida ni tamkar matan shi a cikin gidan iyayena ba tare da sanin iyayena ba. Akwai wata ƙawana wanda muke islamiyya ɗaya, amma kuma ita ta gama, muna mutunci sosai da sosai. Yayarta za ta yi aure, ta nuna min anko akan cewa ‘yarta ce za ta yi aure, ga anko. Ni kuwa na siyi anko domin kuwa mutunta ƙawana. Bayan na siyi anko kenan, biki ya matso, na je gidan su ƙawar tawa domin na taya su aikin biki. Ai kuwa me zan gani? Bayan mun gama aikin biki na fito zan raka ƙawana, ai kuwa ina fitowa me zan gani? Na ga malamin islamiyyar mu tare da yayarta. Sai yayi kaman bai san ni ba. Sai da muka fito sai nake cewa ƙawata, wannan ne mijin yayarki da za ta aura? Sai ta ce min eh, shine mijin yayanta. Wallahi tallahi daga nan ban iya sake faɗan komai ba. Haka na hau mashin na wuce gida. Jikina na ɓari, hankalina a tashe. Malamin islamiyyar mu ya gama yaudara na da iyayena, ya raba ni da mutunci na na ƴa mace, sannan gashi yanzu zai yi aure. Namiji kenan. Zai yi aure, zai auri wata wacce ba ni ba, sannan zai auri ƴar masu kuɗi. Domin kuwa wa'innan yaran idan kayi aure a gidansu, babansu zai baka gida, sannan zai baka motan hawa. Don haka ya gama amfani da ni, ya ci moriyan, ya gama amfani da ni, sannan zai je ya auri wata. Wallahi bikin da ban sake zuwa ba kenan, ko anko ɗina ma ban karɓa ba har yau domin in sa. Yanzu kusan shekaran su 2 da yin aure, amma har yanzu ban daina jin zafin irin wannan abun da cin amanan da ya mun ba, ni da iyayena. Na bada wannan labarin ne domin jan hankalin iyaye wanda suke yarda da malaman islamiyya. Wallahi abunda malaman islamiyya suke aikatawa da ƴaƴanku, idan da kun sani ba za ku dinga yarda ku bawa malaman islamiyya amanar ƴaƴanku ba. A kullum zan ci gaba da yin masa Allah ya isa, kuma wallahi sai Allah ya saka mun. Ko ba jima ko ba daɗe sai Allah ya saka mun. Ba zan taɓa yafe masa ba. To jama'a, me za ku iya ce game da wannan baiwan Allah da malamin islamiyyan su yayi abin da ya ga dama da ita? Sannan iyaye gare ku, in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. Idan kina so ko kana so na bada labarin ka, zaka iya min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Kar ku manta ku je kan YouTube ɗina ku yi min subscription, link on my bio. Thank you for listening. Sai mun sake haɗuwa a wani labari na masu ban al'ajabi, insha Allah.